Me ya faru da ke ne?
Budurwar nan ta je gidana ta ce za ta sai jog, bayan nan sai ta ɗauke min wayata ta fita da ita. Da na kira ta buƙaci in bada 100,000 za ta ban waya. Bayan na tura 100,000 suka ja ni har Rijiyar Zaki, ƙarshe ba waya ba kuɗi. Sai na ji labari an kama ta. Cikin ikon Allah da na zo na ga ita ce.
Ya kika ji a ranki da ke ga an kama ta?
Wallahi na ji daɗi sosai bisa ma ga dukkan ƙoƙarin da kuke. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Me kike bukata yanzu? Misali wayarki da kuɗinki, nawa kike nema a wurin su?
Wayata 650,000, kuɗi na 100,000, duka 750,000.
Allah ya kiyaye. Sai wa? Wata ta zo. To, me ya faru da keke kuma?
Shamsiya ta zo shagona ƙarfe 12 na rana da ta Shagon salon ne.
Shagon menene?
Sai ta ce min za ta yi retouching da stretching, har nake cewa to Allah yau ya kawo customer, zan samu ɗan 10,000 na da Sai ta zo ta ce min za ta yi stretching, sai na ce mata ta zauna, da mu biyu ne a shagon. Ni kuma wayana yana kan carpet kuma da lulluɓe da hijabi, amma ban san me ya kai idanta ta ga waya a ƙarƙashin hijabi ba.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiya. Sai ta yi min ƙarya cewa akwai wani gida a kusa da mu ana yi wa ƙanwarta kitso. Sai na tambayi colleague ɗina, na ce ana kitso ne? Sai ta ce min eh, ana kitso a gidan. Fitar ta biyu ashe ta ɗauki waya tana harin na biyun, bata samu ba. Sai bayan ta tafi sai take ce min kin ga fa ta hau a Daidaita Sahu. Na ce ban ma ji ta ce min a Daidaita Sahu ba, na zata ta ce ta shiga gidan makota. Sai na ce ki bar ta, yan matan zamani ne, in za su fita ba sa son sa hijabi. Sai da na nemi wayana na rasa, sai makociyata take ce min na ce miki fa ta hau a Daidaita Sahu ta tafi. To kafin an karama da na kira wayana na ji a kashe.
Nawa aka sai wayan?
120,000.
To yanzu ga ki ga Shamsiya kuma ga Bompai, me kike bukata?
Kawai in na samu wayana to shi da, in ban samu ba Allah Ubangiji ya shirye su.
Amin amin. To ba mu labari, me ya faru ne?
Ranar 12 ga watan nan da muke ciki na Disamba, ta zo ta ce min za a yi mata kwalliya.
Ita wa kenan?
Shamsiya. Ta ce min bikinta za a yi mata kwalliya ta kwana 3. Shine muka gama magana da ita, na ajiye wayata a falo, na tashi na shiga kicin, ta suru wayar ta fito wuf za ta fita. Sai na ce mata bata karɓi namba ta ba, sai ta ce ai already tana da number. Shine ta fita. Sai bayan ta fita bai fi da minti 10 ba na duba na ga babu waya, na kira waya a kashe.
Nawa aka sai wayan taki?
385,000.
To yanzu ya kika je da kika ga Shamsiya ta zo hannu?
Na ji daɗi sosai, ina fata kuma insha Allah wayoyinmu za su dawo ko kuɗin wayoyinmu.
To ke kuma me ya haɗa ku da ita?
Wannan yarinyar ranar 25 ga watan August ta shigo gidana da misalin
Tun watan August?
August 2024 ta shigo gidana ta tambaye ni, "Salamu alaikum, idan Allah ina mai shagon nan?" Na ce mata gani. Sai ta ce mini wai kina yin huluna ne? Sai na ce mata ni bana yin hula, amma tunda ni sabo zuwa ce a layin ko bara na miki kwatance. Sai na yi mata kwatancen wani waje. To a cikin kwatancen nan da nake mata ta ɗauke hankali na, ta ɗauke min wayata akan keke.
Nawa aka sai wayan?
210,000.
Yanzu ya kika ji da kika ga Shamsiya ta zo hannu?
Wallahi na ji daɗi sosai da sosai, saboda daman na je na yi report, na yi statement kuma a nan Gogoro Police Station.
Ya labarin wayar taki, an yafe ne ko me kike bukata?
Asa gaskiya ina neman haƙƙina.
To ga ka a Bompai, me ya faru?
Wallahi ni dai ina kasuwa kamar ƙarfe 5 sai ayi matata ta yi min waya cewar akwai wata ta shiga cikin gidan ta neme ta, ita kuma ba ta nan. To sai 'yata tana nan, sai ta ce ina babaki? Sai ta ce ba ta nan. Sai ta ce to kawo min ruwa na sha. Kan ta je ta kawo mata ruwan, akwai wayoyinta iPhone guda biyu, wallahi ta ɗebo. Kan ta kawo mata ruwan ta biyo ta waje, sun hau a daidaita su sun gudu.
Wayoyin sun kai na nawa gaba ɗaya?
Wayoyin akwai ɗaya na siye ta 165,000, ɗaya kuma na siye ta 100,000.
Wa ya tafi da wayan?
Shamsiya.
Ina take?
Ga tana.
To yanzu waye gane ta?
Akwai wani yaro a waje yana ɗiban ruwa, to ya ganta ta fito ta shiga can a Daidaita Sahu a guje. Ta fito yar ta tana kuka, ya ce ga can sun yi titi.
Me kake bukata?
To ina neman yanzu hukumar ɗan sanda ta mana adalci.
A mu ayo zamu yi ma adalci, gashi ana bincikar ta, kana ganin an fara samuwa wayoyi, kuma da gama an gama samuwa wayoyin aka gama bincike za a gurfanar da ita a gaban kotu, ko shakka babu.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin, to mun gode.
Me za ku kiyaye nan gaba?
To za mu kiyaye, muna dai ta gaya musu wallahi su dai dinga kula yin labai. To ka san mata kuma.
Ni dai yariyar nan ta shigo gidana ta.
Ta ce daga nan makwabta take, tunda ba mu daɗe da komawa unguwar ba. Ta shiga, to ni ina ganin tunda 'yar makwabta ce, sai na riƙe ta hannu bibbiyu na karɓe ta, hanna ce da yara a ɗaya ko kwaf a haɗa mata ruwan shayi, tunda lokacin mun riga mun karya ba mu gama tashi daga wajen ba. Yarinyar nan na rungume ta hannu bibbi a matsayin tunda ta ce 'yar makwabta ce. Na muna ta kira da ita haka, ashe har ta riga ta hangi wayata ta ɗauka ta fita da waya ɗin.
Ya kika je da kika ga yanzu an kamo ta?
To, ba abin da zan ce sai dai kawai Allah ya shirye su. Allah ya shirye su.
Me kike buƙata?
Kawai waya ta, in Allah Ubangiji ya sa ni dai in na ga waya ta an bani to.
Me kike tunani daga abubuwan da kika ji ya jawo ya ja Shamsiya tana aikata wannan abun? Daga kin ga ke da ganin shekarunki da kuma kin san cewa yadda ake wa yara tarbiyya, me kike tunanin ya jawo matsala wa Shamsiya ta yi wannan abubuwan, tunda kin ji dai abubuwan da take faɗa?
Gaskiya ni dai na girgiza akan batun yarinyar nan, kuma wallahi ni tun da yarinyar nan ta ɗauke waya wata mummunar addu'a ban taɓa ma yarinyar nan ba, saboda ina ganin duka ɗa na kowa ne. Iyaye, Allah dai Ubangiji ya shirya mana, Allah ya shirya mana, Allah ya shirya.
To, ba mu labari, ke kuma ya aka yi?
To, wannan Shamsiya ta zo gidana on 29th November, ta ce ta zo makeup. Farko ma dai gidan makociyata ta je ta fara ce, ta ce da Allah tana so a raka ta inda ake yin makeup. To sai makociyarta sai ta haɗa ta da yarinya kusan age ɗinta haka. Sai ta ce to ta rako ta gidana. To da suka zo, da ta kawo ta ita sai ta tafi, sai take bani labari, ta ce ai wannan yarinyar kawarta ce, an kusan bikinta ma dai take ta bani labari akan ta, ta ce ai ita ma amarya ce, an kawo ta gidan nan kusa, ta nuna min wani sabon gida.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiya.
Ta ce amarya ce ita?
Ta ce amarya ce ita, wata bata yi wata ɗaya ba da bikin. An kawo ta nan kusa da mu, take cewa ai yanzu bikin ma da za a yi na dangin mijinta ne, saboda haka mata kwalliya sosai in fito da ita saboda za ta shiga dangin miji.
Ita wannan kenan da?
Ita Shamsiya ba. To muna cikin haka, ni sai na je zan yi in yi alwala in yi sallah, na bar wayoyi na guda biyu a falo, amma mai aiki na tana falon. To ita ta tsuguna za ta saka wayar ta caji, ita kuma Shamsiya ta ɗauki wayoyi na guda biyu da iPhone da Samsung ta ɗauka akan kujera ta fita. Daman tana ta waya tana cewa ai za a kawo mata kayanta ne, tana yin kwatancen gidan. To sai daga baya na gane masu adaidaita sahun take kwatance suka zo suka ɗauke ta, suna ɗaukan ta suka yi gaba.
To yanzu me kika fuskanta, da gaske amarya ce kuma ko ya abin yake?
A'a, ba amarya ba ce ba.
Me kike buƙata yanzu?
Yanzu ni na fi buƙatar wayoyi na ma, saboda da akwai abubuwa na crypto ɗina a cikin wayoyi na suna.
Oh, kina crypto?
Eh, da akwai wanda bani da passphrase ɗinsu, so idan wayoyin suka tafi kuɗin sun tafi har abada kenan.
Yaushe za ta fashe?
Ai sun riga sun fashe da kuɗin su ma already.
Ba mu labari, me ya faru da keke kuma?
Ni ƙunshi mai gidana ya kai ni gidan yayata. Sai yayata wata fita ta bayan ta gama mun ƙunshi, sai ta ce bara ta je ta dawo kawai, ita kuma sai ta shigo, sai ta ce mun mai ƙunshi tana nan, sai na ce ta fita ki dan jira ta. Sai ta ce to ƙunshi za a yi mata ita da yar uwarta. Sai na ce to ki jira ta, sai ga yayata ta shigo har take bare mun ƙunshi.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiyan. Sai take cewa shi wannan na ga ya ki daga ki menene, sai na ce baya tafiya. To me yasa? Sai na ce ikon Allah. Sai yayar tawa ta shigo, ita kuma sai ta fita. Sai suka haɗu, sai take ce mata ya aka, sai ta ce ƙunshi ta zo amma bara ta je ta mayarwa da wacce ta aro takalmi. Kawai yayi tawa sai ta ce ban waya ki in kira mai gidana in ji an gyara mai a daidaitansa. Wallahi kawai ina duba sai na ga ban ga waya ba.
Wayan nawa aka siye ta?
455.
Ya kika ji da kika ga Shamsiya a hannu?
Ai na yi farin ciki sosai saboda na san wayata ta dawo.
Gaba ɗaya ma kenan. Me yake buƙata?
Ina buƙatar hukuma da ta ɗaukar mun hukunci, ta bi min haƙƙina akan abin da ta yi min.
Ga wasu wayoyin can an samu wasu wayoyin, akwai taki a ciki?
Ai babu ita a ciki.
To shikenan. To a taƙaice me ya faru da ke ne?
Ta je ka buga layin Murtala Suya, ta ce ta zo ta yi salon. Sai mai salon ɗin ta ce mata, sai yarinyar Shamsiya ta ce salon na zo, sai mai salon ɗin ta ce to, sai yarinyar, sai Shamsiya ta ce nawa ake salon, sai mai salon ta ce mun muga kanki. Da Shamsiya ta buɗe kanta sai ta ce kai kan nan naki ba shi da kyau sosai, me kike yi? Stretching take yi. Sai mai salon ta ce ki daina yin stretching, ki dinga yin salon saboda kanki ya lalace. Sai Shamsiya ta ce no, wancan zoben. Sai mai salon ta ce 500. Sai Shamsiya ta ce kai gaskiya ya yi tsada. Sai misali ta ce to tunda ya kusa karewa ba da guda biyu 600. Sai Shamsiya ta ce to bari in je in karɓo kuɗin gurin ƙanina. Tana fita a ce ta ɗau waya ta gudu. Muna bin ta a baya sai muka ga sun hau a Daidaita Sahu sun gudu.
Wayan nawa aka siye ta?
120,000 aka siye ta.
Ya kika ji da kika an kama Shamsiya?
Na ji daɗi sosai da sosai, kuma ina fata Hukuma da gwamnati da kotu ta hukunta ta, kuma muna fata wayoyinmu za su dawo.
Allah ya sa.